الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana, kuma ya ba mu iko na fara wannan karatu na tafsirin Alkur'ani, wanda insha Allahu ta'ala za mu ɗauka ne tun daga isti'aza har basmala, Fatiha, zuwa farkon Suratul Baƙara, har dai zuwa abin da ya sawwaka. To idan 'yan uwa ba a manta ba, ainihin karatuttukan baya kusan wa'annan bangarori duk mun taɓa su, zai iya zama kaman maimaitawa ne da kuma ainihin ƙarin bayani insha Allahu. Farko dai shine al-isti'azatu wa ma ya ta'allaqu biha, wato isti'aza, neman tsari na Ubangiji da kuma abin da yake da alaka da wannan isti'aza din. Ita da isti'aza ma'anarta, kamar yadda babban malamin musulunci Ibnul Qayyim, Allah ta'ala ya masa rahama, yake faɗi cikin littafinsa Bada'i'ul Fawaid, juzi'i na 2, shafi na 462, malam yake cewa abinda ake cewa isti'aza alhurubu an shay'in takhafuhu ila man ya'simuka minhu. Mutum ya gudu daga abin da yake jin tsoronsa, ko ya tserewa abin da yake tsoro zuwa ga wanda zai kare shi daga wannan abin da yake tsoro. Walihaza yusamma almusta'adhu bihi mu'adhan. Don haka ma wanda zai kare kaɗin, wanda ake neman taimakonsa ɗin, ake neman agajinsa, ake kiransa mai agaji, ake kiransa mai taimako, wato shi Allah Tabaraka wa Ta'ala kenan. Kama yusamma malja'an, hakanan ana kiransa wato makoma, ko ka ce mafaka, ko ka ce madogara. So wannan shine abin da shi Ibnul Qayyim yake faɗi cikin littafinsa Bada'i'ul Fawaid. Hakanan Ibnul Qayyim ya yi bayani dangane da ma'anar isti'aza, yake cewa ma'ana asta'izu billahi, abinda ake nufi shine ina neman mafaka ko ina neman tsaro na Allah Tabaraka wa Ta'ala, ai amtani bihi. Abinda ake nufi da waccan magana, ina neman tsarin Allah, wa tasimu bihi, ina neman kariyar Allah, wa alja'u ilaihi, kuma ina karkata zuwa ga Allah. Wannan bayani yana cikin littafin Ighathatul Lahfan min Masa'id Shaitan na shi babban malami Ibnul Qayyim, Allah ta'ala ya yi masa rahama. Qala al-Imam Ibn Kathir, babban malamin musulunci Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa wal isti'azatu, abinda ake cewa isti'aza, neman tsari, al istijaratu, neman mafaka, mutum ya nemi inda zai buya. Ai astajiru billahi duna ghairihi min sa'ir khalqihi, kamar ka ce ina neman mafaka a wurin Ubangiji ya kare ni daga dukkan sauran halittunsa, ko ina neman Allah ya kare ni, shi nake neman kariyansa ba sauran halittu ba. Ya kare ni daga wa? Mina shaitani, ya kare ni daga shaidan, an ya ni, ta yadda shaidan ɗin kada ya samu dama ya cutar da ni, fi dini, a cikin addini na. Don mafi yawan illa ta shaidan, jama'a, a addini take. Da yawa shaidan yana cutar da mutum hatta a rayuwarsa ko a gudanarwarsa ko a al'amuran da yake gabatarwa. Amma mafi illa da shaidan yake wa ɗan adam shine a addininsa, a nan ne shaidan yake ainihin taɓa mutum. To kana roƙon Allah ta'ala, shine ma'anan isti'aza, cewa Allah ya tsare ka daga shaidan, kada ya cutar da kai a addininka, au ya suddani an haƙƙin yalzamuni li rabbi, koko shaidan ya kange ni, ya kare ni, ya hana ni ba da wani haƙƙi da ya zama wajibi na Ubangiji na, kamar sallah, kamar azumi, kamar sadaka, kamar haƙƙin waɗanda Allah ya ɗora haƙƙinsu a kaina. A waye gari shaidan ya yi nasara ya hana ni ba da wannan haƙƙi. So don haka nake cewa a'udhu billahi ko asta'izu billahi, ina neman tsarin Allah daga sharrin wannan shaidan da ka iya jefa ni cikin irin wannan mummunan hali. Al-isti'azatu la takunu illa billahi wahdahu.
Ita dai isti'aza ba a neman tsarin kowa sai Allah kaɗai. Babu wanda ake cewa ana neman tsarinsa ya tsara mutum sai Allah kaɗai. Saboda mai babban malamin musulunci Ibn Taimiyya, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa al-isti'azatu la takunu illa billahi. In dai isti'aza ce, neman tsari, to ba a neman tsarin kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar misalin faɗin manzo sallallahu alaihi wa sallama da ya ce a'udhu bi wajhika, ina neman tsarinka wato da ƙudurarka, ko ka tsare, ina neman tsarinka wato da tsaronka ya Allah. A'udhu bi kalimatin lahi tammat. Manzo sallallahu alaihi a cikin addu'a yana cewa ina neman tsaron Allah da kalmominsa. Kaga Allah dai ake neman tsaro har yanzu. Da faɗin sa a'udhu bi ridaka min sakhatik, ya Allah ina neman tsarinka da yardarka, ka tsare ni daga fushinka. Bi ma'ana ya Allah ina neman ka tsare ni daga fada cikin fushinka. Idan muka tattaro wannan magana a dunkule, suna da yawa kamar yadda za mu ji nan gaba, tun da maganar akan isti'aza ake yi. A neman tsari da aka ce ba a yi sai ga Allah shi kadai, bayanin ka iya samunsa cikin Majmu'ul Fatawa, juzi'i na 35, shafi na 273. Ya tabbata cewa ba a neman tsarin kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. A babban malami Ibn Taimiyya har yanzu ya ƙara yin irin wannan magana, ya ce inna ma yusta'azu bil khaliqi ta'ala, kadai Allah kadai ake neman tsaronsa. Babu wani mutum ko wani aljani ko wani mala'ika ko wani wanda ake neman ya tsara mutum. A'a, inna ma yusta'azu bil khaliqi ta'ala wa asma'ihi wa sifatihi. Kadai ana neman tsaron Allah ta'ala ne da sunayensa da siffofinsa, ainihin waɗanda ya siffanta kansa da shi. Walihada, dan wannan nema, ihtajja salafu, malamai magabata Allah ta'ala ya ji kansu, ka Imamu Ahmad, kamar irin su al'imam Ahmad wa gairihi da sauran malamai, suka ce anna kalamallahi ghairu makhluq, zancen Allah ba halitta ba ne. Tunda an ce a'udhu bi kalimatillahi, ina neman Allah ya tsare ni da kalmominsa, wannan kalmomi na Allah ba halitta ba ce ta Allah. Domin idan mutum ya ce kalmar Allah halitta Allah ce, yanzu abin da yake cewa wani ɓangare na Ubangiji halitta ce. Siffanta Allah ta'ala maganarsa ko wata siffa ta Allah, domin kalamu siffa ce daga cikin siffar Allah. Tunda siffa ce ta Allah, to ba za ka iya cewa an halicci wannan siffa ba. Shi yasa malaman suka cije, aka yi juyin duniya ya sauka akan wannan fahimta, ya ce Alƙur'ani wato maganar Allah, ya ce Alƙur'ani halitta Allah ce ba maganar Allah ba. Imamu Ahmad ya sha duka, ya sha wahala, ya ji jiki akan wannan, ya ƙi sauka. Ƙila idan ni da kai ne a yau sai mu ce lalura ce, domin za ka yi ta samun alfatawa almutadariba, fatawa iri-iri suna bugun juna, wanda ya kawo kaza ya ce lalura ce, wanda ya kawo kaza ya ce lalura ce. Akwai abin da za ka ce lalura ce kaza, amma yana da kyau kana da magabaci kafin ka nuna wani abu a cikin wannan addini ka kira shi lalura, cewa ai zan iya faɗin kaza, kamata kana da magabaci. Musamman abin nan yana da alaƙa da aƙida. Duk abin da yake da alaƙa da aƙida ka samu magabaci a kai. Shin me yasa Imamu Ahmad ya yadda a yi ta dukansa, ya yadda a sa shi a bursuna, ya yadda a ci masa mutunci, ya yadda a yi masa abin da za a yi? Saboda abu guda ne. Idan ya buɗe bakinsa ya ce Alƙur'ani halittar Allah ce, yanzu ya nuna cewa wata siffa ta Allah halitta ce, wanda wannan yana kaiwa ne ga kafirci, wanda wannan zai zama ko da shi bai da itikadin haka, wasu mutanen da ba shi ba, wanda ba su kai iliminsa ba, suna iya ƙudurci hakan ya ainihin taɓa imaninsu. To sai Imamu Ahmad ya ga cewa da a taɓa imanin bayan Allah, gara shi a taɓa lafiyar jikinsa. Wanda wannan shine abun koyi ga duk wani mai da'awa a yau, ko duk wani mai karantar da addini, ya koyi cijewa akan gaskiya, musamman abin da yake da alaka da addini, wanda baka da hurumin ka ce lalura ne, sai dai shari'a ce za ta ce maka lalura idan ya dace.
Idan aka kai hurumin da za a janye lalura, sai kuma a janye. Kamar yadda aka ce ka ci mushe, idan ka hangi gidaje ka daina cin mushen. An ce ne ka ci mushen kada ka mutu, ba ka ci mushen ka ƙoshi dam ka sha ruwa ba har kana tonɗewa. Ka ci iyakacin abin da zai iya ɗaga ka, ka yi tafiya daga inda kake zuwa wani wuri. Don haka mu yi hankali da kiran wani al'amari na aƙida ko wanda ke da alaƙa da aƙida mu kira shi cewa lalura ne, face sai muna da ainihin magabaci. To shine shi Malam Ibnu Taimiyya ya ainihin kawo Imamu Ahmad a matsayin ɗaya daga cikin magabata wanda ya kafa hujja da su a matsayin cewa shi Imamu Ahmad ya ce maganar Allah ba halitta ba ce. Daga cikin abin da suka kafa hujja da shi, faɗin Manzo sallallahu alaihi wasallama: "A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq." Ina neman tsarin Allah ya tsare ni da kalmominsa daga sharrin abin da ya halitta. Kalu, sai suka ce shi manzan Allah ɗin, faqadista a'adha biha nabi sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi ya yi isti'aza da kalmar Allah. Kenan kalmar Allah ba wata halitta ba ce ta Allah. Inda kalmar Allah halitta Allah ce, da annabi ba zai nemi agajin wata halitta ba. Allah ya sa muna gani ba. Annabi ba zai nemi agajin wata halitta ba, ko aljani ko mutum ko wata dabba ko wani abin da ba Allah ba. Manzo sallallahu alaihi wasallama ba zai nemi agajinsa ba. Kenan halitta, wato kalmar Allah siffa ce ta Allah, ba halitta Allah ba ce. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsarin Allah da kalmomin Allah tabaraka wa ta'ala. Hakanan wala yusta'adhu bi makhluqin, ba a neman agajin wani abin halitta. Ka duba littafin Alfatawa na shi Ibnu Taymiyya, juz'i na 1, shafi na 336. Wala yusta'adhu bi ahadin min khalqihi, haka nan dai ba a neman tsarin wani wanda yake halitta ce ta Allah. Bal huwa alladhi yu'idhu almusta'idhina, Allah shi kadai ne yake kare waɗanda suka nemi kariya, shi kadai yake ba da mafaka ga waɗanda suka nemi mafaka ɗin. Wa ya'simuhum, Allah shi yake tsare su, wa yamna'uhum, shi yake kare su, min sharri masta'azu, daga sharrin abin da suka nemi ya kare su daga gare shi. A nan za mu iya ganewa cewa duk wani abin da yake damunka, duk wani abin da ya ishe ka, duk wani abin da kake tsoro, koma wurin Allah ka nemi ya kare ka. A yau da ake ta fafutuka akan coronavirus ko COVID-19, duk wani abin da ya taso, duk yadda ka kai da mallakan magani, duk yadda ka kai da mallakar dubara, duk abin da kake da shi, kada ka yadda dogaronka da wannan abin ya wuce dogaronka ga Allah. Ya zamanto neman kariyarka ga Ubangiji ya fi girma, ya fi ƙarfi a zuciyarka fiye da neman kariyarka da wani abu. Tabbas magani ibada ne, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku bayan Allah, ku yi magani. Cewa kare kai, abinda ake kira wato rigakafi, yana daga cikin abin da musulunci ya zo da shi. Mutum ya yi taka tsantsan, ai shi ne rigakafi, kada wani abu ya same shi. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da shari'a ta yi umarni da shi. Amma inda muke samun kuskure, wasu sai su dogara da iliminsu na likitanci, wasu sai su dogara da magani da Allah ya ba su na likitanci, wasu sai su dogara da wata rigakafi ko wani abu da suke da shi na rigakafi. To duk wannan addini ne, amma idan ba a gabatar da shi akan ainihin girman Allah ba, mutum ya yadda cewa ba wanda zai iya tsare shi daga wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal isti'azatu bil makhluqi shirkun. To tunda an ce ba a neman tsarin wani sai tsaron wani, ko ba a neman kariyar wani sai Allah, to me hukuncin wanda ya nemi kariyar wani abin halitta, ko aljani ko mala'ika ko wata dabba ko wani mutum? Me hukuncin sa? Malamai suka ce wannan shirka ne, saboda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa annahu kana rijalun minal insi. Na'am.
وأنه كان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنه كان يعوذ من
Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijal.
كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa annahu kana rijalun minal insi, yanda al'amari yake, an samu wasu mutane ne, wasu mazaje daga cikin mutane, ya'udhuna bi rijalin minal jinni, Suna neman tsaro ko suna neman tsari da kariya daga wasu mazajen na aljanu. Mazaje ne daga cikin mutane Allah yake gaya mana suke neman tsaro daga wasu mazajen daban daga cikin aljanu. To su ko aljanun ganin ana neman tsaronsu, an ɗauka su wasu ne, fazaduhum rahaƙan, sai aljanun suka ƙara musu tsoro, sai suka ƙara firgita su, sai suka ƙara rikita su. Duk mutumin da yake boka ne ya fi kowa tsoron aljani, domin shi ya san aljanin, ya san sharrin aljanin. Kai ba ma ruwanka da aljanin, ba ka tsoron shi, domin kana da kariya daga Allah wanda ta wuce kariyar wannan aljani. Duk mutumin da yake mu'amala ko duk matar da take mu'amala da boka da tsafe-tsafe, za ka samu kullum cikin tsoro yake kada a mai tsafi. Duk wanda yake haɗa mutane da aljani, aljanin ya zama musu masifa ko damuwa, za ka samu ya fi kowa tsoron a haɗa shi da aljani. Duk mutumin da yake bai da aiki sai ƙoƙarin haɗa mutane da aljanu, to za ka samu da kayi maganan zan haɗa ka da aljani, za ka ga ya firgice. To su kansu aljanun da suka ga wasu mutane suna neman tsarinsu, suna neman kariyarsu, suka ce a to ashe dai mu wasu ne, fazaduhum rahaƙan, sai suka ƙara musu mai tsoro. Babban malamin musulunci Ibn al-Ha'im a cikin tafsirinsa At-Tibyanu fi tafsiri Garibil Qur'an yake cewa ma'ana rahaƙan ai ma yurhiquhu, su aljanun suka ƙara wa mutanen abinda zai ƙara ruɗa su, ai ma ya gashahu minal makaruhi, abinda zai lulluɓe su na damuwa. Maimakon a samu mafita sai aka sake shiga damuwa. Gwargwadon yadda mutum yake shiga shirka, gwargwadon yadda mutum yake mu'amala da aljanu da tsafe-tsafe, gwargwadon yadda tsoro ke ƙara rufe shi, gwargwadon yadda damuwa take ƙara ainihin rufe shi tana damunsa. Ai na ƙasan, wato abin ya ƙara musu nakasa, maimakon a samu abin da aka je nema sai aka rasa abin da aka je nema, kamar yadda Allah ta'ala ce da'ufa talibu wal matlub.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Haka.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya ya gwada mana kasawar duk wanda ba Allah ba ƙasashe ne. Ya ce da'ufa talibu wal matlub, wanda yake nema da wanda ake nema a wurinsa duk sun yi rauni. Rauni ya kawo shi nema, wanda ake nema a wurinsa shi ma rauninsa ya kai bai iya taimakon wanda ya zo nema a wurinsa. Misalin waɗanda suke neman tsarin aljani, shi ma aljanin cikin wahala yake, cikin damuwa yake, ba ya da mai tsare shi in ba ga Allah ya koma ba. Babu wani wanda yake iya tsare halitta sai Allah tabaraka ta'ala. Don haka aljani baya iya tsare ka, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin wannan aya ta 6 a suratul Jinni, yace wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Qala al-Mubarak Furi, babban malami al-Mubarak Furi a cikin littafin sa wato al-Misbahul Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir, wanda shi Sheikh Abdulrahman al-Mubarak Furi ya ainihin wallafa shi, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa min sababi tughyanil jinni isti'azatul insi bihim. Taken da ya ma wannan aya, daga cikin abin da ya sanya wa aljanu girman kai da jiji da kai da ɗagawa da ƙetare iyaka, ganin yadda mutane ke neman tsaro a wurinsu, ganin yadda mutane suke neman tsarinsu. Tunda mutane sun kai suna neman tsarinsu, sai abin ya ƙara musu mai girman kai. Wato ai kunna nara anna lana fadlan alal insi, aljanu suke cewa muna ganin muna da wata falala akan mutane, mun fi mutane daraja, li'annahum kanu ya'udhuna bina, domin su mutanen sun kasance suna neman tsarin mu, idza nazalu wadiyan aw makanan muhishan min albarari, idan mutane suka sauka a wani gangare, wato suka sauka a wani kwari cikin daji ko wani wuri wanda yake muhishan mai ban tsoro, min albarari wanda yake tsakiyar daji, wa gairi da dai wurare, ko mutum ya sauka a gida shi kadai, ko ya sauka a cikin daji, ko ya shiga wani wurin da zai samu kansa shi kadai. To sai muka ga cewa idan mutum ya fada daji ko ya shiga wani wuri, Maimakon ya nemi tsarin Allah, aljanu suke cewa sai muka ga ana neman tsarin mu, sai muka ce to ashe mu manya ne. Mutanen ne suka mai da mu muka ga ashe mu manya ne. Da su kansu aljanun ba su gane su manyan ba ne, sai da mutane suka nuna musu cewa ku ne manya. To tunda mutane sun baro Allah sun dawo kan aljanu, sun nuna su ne masu ba su tsaro, to su aljanun wannan sai ya ƙara musu girman kai da ɗagawa, suke ganin cewa suna da wata daraja, suna da wata ɗaukaka a wajen mutanen. Kama kanat adatul arabi fi jahiliyatiha, kamar yadda ya kasance wannan ita ce al'adar Larabawa a lokacin jahiliya. Ya'udhuna bi azimi zalikal makani min aljanni, wato su Larabawa suna neman agaji, suna neman tsaro daga wanda yake babban aljani a wannan kwarin. Idan da za su shiga wani daji daga cikin dazuzzuka, sai su ɗaga hannu su ce ina neman tsarin aljanin da yake babba a wannan kogon da ya kare ni daga sauran ƙananan aljanu. Bi ma'ana madadin mutum ya koma ga Allah, tunda arne ne mushriki bai san Allah ba, tunda ya zama cewa wani irin wato maguzanci yake a kai, sai ya bar Allah tunda bai san shi ba, sai ya nemi tsarin babban aljani ya kare shi daga ƙanana. Shi kuma babban aljanin sai a yi masa wata hidima, ko dai a yanka masa saniya a zub da jini ko wani abu dai makamannin haka. Haka dai suke yi a lokacin jahiliya. An yusibahum bi shay'in yasu'uhum, kada aljanu su shafe su da wani abu wanda zai munana musu. Kama kana ahaduhum yadkhulu bilada adaihi, kamar yadda wani balarabe kan shiga garin makiya fi jiwari rajulin kabirin wa zimamihi, a ƙarƙashin kulan wani mutumin da yake mai daraja da kuma ƙarƙashin kulawarsa. Falamma ra'atil jinnu anna al-insa ya'udhuna bihim, wato lokacin da aljanu suka ga cewa mutane suna neman tsarin su min khawfihim minhum, saboda tsoron su da suke ji. Ai tsoron aljanun yasa ake neman tsarin su, inda ba a tsoron su ba a neman tsarin su. Wallahi yau da mutum zai riƙe Allah, ya riƙe azkaru, ya riƙe addini, wallahi tsoronsa aljanu za su ji. Kai mutane yan uwanka ma tsoronka za su riƙa ji, kana musu kwarjini saboda ka riƙe Allah. To amma idan mutum ya saki Allah sai ya koma yana tsoron dan kwikwiyo, kare da kake dan kwikwiyo yana ba shi tsoro, sai ya koma yana tsoron dan abin da bai kai a ji tsoronsa ba. Sai a waye gari Allah ya sallada mashi wato kaskantacce daga cikin halittarsa yana tsoron shi. Wanda wannan ya kasance abubuwa da aka samu a lokacin jahiliyar Larabawa. Idan mutum ya sauka a gari sai ya ce wane ne dattijan garin nan? Sai a ce wane ne? Sai ce to ina ƙarƙashin kularka. Duk wanda zai taba shi sai a ce to ai fa yana ƙarƙashin wane, ka shiga hankalinka. To idan ko daji ya shiga sai ce ina ƙarƙashin aljani wane. To da aljanun suka gano tsoronsa ake ji, to daga nan ai fazaduhum rahaƙan ai khawfan wa irhaban, suka ƙara musu tsoro da ruɗewa, wa zu'uran da ruɗewa, hatta baqaw ashadda minhum makafatan, har sai da aka kai babu abin da Larabawan ke tsoro fiye da aljani. Wa akthara ta'awudhan bihim, wato suna matuƙar neman kariyarsu, suna tsoron su matuƙar jin tsoro, kamar yadda ainihin Imamu Qatada yayi wannan fassara. Fazaduhum rahaƙan ai isman, suka ƙara musu laifi domin neman tsarin aljani saɓawa Allah ne, domin ɗaukan matsayin Allah ne ka ba aljanin. To tunda yin haka isman ne, to wato sai suka ƙara musu zunubi akan zunubinsu. Wasdadatil jinnu alaihim bidhalika jara'a, a wannan lokacin ne aljanu suka ƙara rena mutane. Don haka ba mutumin da aljani ya rena shi kamar mushriki. Duk a cikin halittun Allah, duk a cikin mutane, babu wanda aljani ya rena kamar mushriki. Mutumin da yake mushriki, aljani ya rena shi, yana mai galatsi, yana mai karan tsaye, saboda me? Ya san tsoron shi yake ji. Amma bawan Allah wanda ya riƙe Alkur'ani, ya riƙe sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan baya tsoron aljani, baya tsoron duk wani halitta Allah, kawai Allah kaɗai yake tsoro. So don haka wa qala Thawri an Mansurin an Ibrahim al-Mansur, wato Imam Thauri ya samu daga Mansur daga Ibrahim an-Nakhai, fazaduhum rahaqa ai izdadatil jinnu alaihim jur'atan. Daga lokacin ne aljanu suka ƙara rena ainihin mutane. Shi ma irin wannan fassara yayi, yana cikin tafsirin Tabari, wato ainihin juzi na farko. Wa qala Saddi, Imam Saddi yake cewa kana rajulu yakhruju bi ahlihi, mutum yakan fita da iyalinsa, fa ya'ti al-arda Fa yanziluha, ya je wani gari ya sauka ko ya je wani daji ya sauka, sai ka ji ya buɗe baki ya ce: "A'udhu bi sayyidi hadhal wadi, ina neman tsarin shugaban wannan kwari, min aljinni, daga aljanu, an adurra ana fihi, saboda kada a samu dama a cutar da ni a nan, au mali, ko a raba da dukiyata, au waladi, ko ‘'ya'yana, au mashiyati, ko dabbobina." Yanzu an riga an bar Allah, an koma ana neman tsarin wani Allah. Idan ka duba tafsir na Imamul Qasimi, wato tafsirinsa, wato na Mahasinu Ta'awil, ya zo da riwaya daga Abdullahi dan Abbas, yake fassara wannan aya cewa kana rijalun minal insi yabitu ahaduhum bil wadi fil jahiliya. Akan samu mutane lokacin jahiliya, mutum ya kwana a wani daji ko wani kwari ko cikin duwatsu, fa yaqulu, madadin ya zikiri sai ya ce: "A'udhu bi azizi hadhal wadi, ina neman tsarin babban aljani na wannan kwarin", wato babban aljani da ke nan ina neman shi da ya tsare ni, wanda ba a neman tsarin kowa sai Allah, kamar da muka ji a baya. Fazadahum zalika isman, wannan ya ƙara musu zunubi akan zunubin su. Wanda wannan Imamul Qasim ya ce: fafil ayati isharatun ila ma kanu ya'taqidunahu fil jahiliya. A cikin wannan aya akwai ishara zuwa ga abin da suke kudurewa a lokacin jahiliya, min annal wudiyan, cewa wato kwarurruka, kwazazzabai, maƙarrul jinni, wannan ne gidan aljani. Kwazazzabai gidan aljani ne, daji gidan aljani ne, gidan kama gidan aljani ne, gidana ma gidan aljani ne. Duk gidan da aljani ya samu ya iya zama, ba don komi ba domin an bar gidan ba ka'ida. Babu inda ba aljani. A cikin daji akwai aljani, a ruwa akwai aljani, a bishiya akwai aljani, a gidajenmu akwai aljanu. To amma su a aƙida su a wancan lokaci sai suke ganin cewa gidan aljanu shine cikin duwatsu kadai. Don haka in suka je cikin duwatsun ne suke neman kariya aljanu. Wa anna ru'asa'ahum tahmihim minhum, kuma ba mai kare ka daga aljani sai shugabannin aljanun, su ne za su kare ka a irin tunaninsu. Falamma ja al-islamu, musulunci mai daɗi, a lokacin da musulunci ya zo, azu billahi wa tarakuhum, da suka gane Allah, suka gane musulunci, suka sha madara aƙida, sai suka koma neman tsarin Allah, sai suka bar aljanu gaba ɗaya. Ai li anna zalika mina shirki, domin musulunci ya karantar da su shirka ne a nemi tsarin wani wanda ba Allah ba. Walidha nazalat surata al-mu'awwidhataini, don haka ma Allah ya saukar da suran nan na neman tsari guda biyu, su ne wato Suratul Falak da Suratul Nas, li ta'limil isti'azatu billahi ta'ala wahdahu. Allah ya sauke waɗannan surori ne guda biyu don a koyar da mutane cewa Allah kaɗai ake neman tsarinsa shi kaɗai. Wattabarru'i min al-isti'azati bi ghairihi, mutane su yi bara'a daga neman tsarin wani wanda ba Allah ba. Wa kaza azkarul al-isti'azat al-ma'thura, haka nan zikirori daban-daban waɗanda ake yin isti'aza al-ma'thura wanda aka samu daga ainihin manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki za mu rufe da wannan hadisi da aka samu daga Khawla bintu Hakim. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: man nazala manzilan, duk wanda ya sauka a wani gida ko a wani masauki ko a wani daji, ka samu kanka a wani wuri, da ka samu kanka a wannan wuri, sun makala, sai mutumin ya ce: "A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa", ina neman Allah ya tsare ni, wato ina neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku daga sharrin abin da ya halitta. Aljani ya shiga, mala'ika ya shiga, kai dodo ya shiga, mutum ya shiga, dabbobi, duk wani abu, min sharri ma khalaqa, daga sharrin duk abin da ya halitta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai bawa ya faɗi wannan, lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi zalika. In dai bawa ya daure ya faɗi haka, babu abin da zai cutar da shi har sai ya bar wannan gurin da ya zauna. A ina wannan hadisi yake? Yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2708. Ya zo cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3437. Hakanan ya zo cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6537. Yan uwa, insha Allahu nan za mu tsaya, sai a darasi na biyu za mu ɗora limaza nasta'izu billahi minash shaitani, me yasa muke neman tsarin Allah daga shaidan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.